Akwai wani daga cikin masu dukiya da Allah ya bashi dukiya, ya yi rayuwa da dukiyarsa har ajali ya zo ya cin mishi. Allah ya ba da labarin an tsai da shi a filin alkiyama, an mai hisabi, hisabi mai muni ta ɓaci mishi ranar alkiyama. Sai ya kama nadama a filin alkiyama. Daga cikin faɗe-faɗen da yake yi, ma a gana anni maliya, halaka anni sultan.
Anni maliya, halaka anni sultaniya.
Mai dukiya ne da ta ɓaci mishi a ranar alkiyama. Daga cikin koke-koke na nadama da yake yi, sai ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, hujjoji, fawa da dama da na samu ya tafi, ban more shi ba. Wannan mutum da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai yi ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa ababen hawan alfarma ne bai hau ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa kamfanoni da ƙaddara ne bayi da su ba. A'a, kawai ya tsaya a kan wani abu ne wadda ba don shi aka ba shi kuɗin ba. Sai yau gashi ya wayi gari yana cewa dukiyar bata amfane shi ba, amma ya ci ya sha, ya yi manyan gidaje, ya yi manyan ababen hawa, ya yi duk abin da ake yi. Amma me yasa ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba? Saboda an ba shi dukiyar har ya bar duniya, shi bai san ma me ya kamata a yi da dukiyar ba. Haka Allah ya faɗa a game da Abu Lahabi, mai kuɗi ne. Allah ya ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ya ce dukiyarsa da ya tara, Allah ya ce bata amfane shi ba. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya zauna ya yi lissafi. Kar bayan ka ji irin waɗannan ayoyin kai ma kuma ka bari sai an je kana cewa dukiyarka bata amfane ka ba.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.